الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraro, a wannan haɗuwa tamu mai albarka, za mu yi tsokaci dangane da abin da ya shafi tuba. Babu shakka, kamar yadda kowa ya sani, Allah Maɗaukakin sarki bai halicce mu mutane don mu kasance ba ma saba masa. A ɗabi'ar mu akwai jini, akwai tsoka, akwai sha'awa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsara a cikin hukuncinsa za mu dinga yin kurakurai a tsakaninmu, kamar yadda za mu yi masa shi kuskure, kamar yadda za mu ɓata masa subhanahu wa ta'ala. Amma tare da haka, saboda rahma da baiwa da mafita da Allah subhanahu wa ta'ala bai gushe ba yake ba wannan al'umma mai alkhairi, sai ya ba su damar idan sun yi kuskure su tuba su gyara. Ya ba da damar duk wanda ya ɓata masa, ya dawo ga wannan ɓatancin da ya yi, ya daidaita, su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ne kuma wannan tuban, in dai an yi shi, an yi shi nagartaccen tuba da sharuɗansa cikakku, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya shafe dukkanin abin da ya faru a baya. Ya kamata mu sani, in banda annabawa da manzanni waɗanda suke zaɓaɓɓu a wurinsa subhanahu wa ta'ala, al-mustafain al-akhyar, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su ya fifita su, waɗannan su ne kaɗai aka sa musu al'isma, aka kiyashe su da barin su fada su aikata sabo. Shine malamai suke yawan cewa al'ismatu lil anbiya wal mursalin. Sabo, kaba'ir dhunub, manyan manyan annabawa su ne wanda ba sa yi. Amma mu fa, gama gari mutane, ya ku bayi, babu shakka muna fadawa cikin kurakurai. To Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗaitar da al'umma akan cewa kada yawan laifi, yawan bijirewa da kurakuran da mutum ne, kar su hana shi ya komo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kafirai su ne suke yin wannan. A inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." Ka ce musu, ya ku bayina, Allahu akbar, sai ya danganta su tare da kurakuransu, sai ya danganta su da kansa, dan ya daɗa ba su wata kafa, dan ya daɗa ba su wata mafaka, dan ya daɗa ba su wata dama, dan ya daɗa jan hankulansu akan cewa fa har yanzu kuna da dama a wurin Allah. Yace, ya ku bayina wanda kuka tozartar da kawunanku, kuka cuci kanku, ba ku tsaya kun yi nagarta ba, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗeba ƙauna, kada ku ɗeba hasu ga rahmar Allah madaukakin sarki, tausayi da jin ƙai na Allah madaukakin sarki, domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah madaukakin sarki yana yafe laifuka baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Shine mai gafara kuma shine mai jin ƙai. Allahu akbar. Sai ya ambaci wasu sunaye guda biyu masu albarka a cikin sunayen, cewa gafara, ya kankare ma laifinka, ya suturce ka, ya lulluɓe ka, daga shi sai kai da kai wannan laifin kaɗai ya san kayi wannan laifin. Sannan kuma rahim, Allah mai tausayi ne, mai jin ƙai ne. Kar kai tsammanin cewa launin zunubin da kai wai kayi nisan da Allah subhanahu wa ta'ala in ya kira ka ba za ka ji wannan kiran ba. Ta ɓangaren tuba ba gaskiya ba ne a ce wanda ya yi nisa ba ya jin kira. A'a, duk wanda ya yi nisa amma kuma ya tuba ga Allah, lallai babu shakka zai ji kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tuba har bayin Allah na gari sun kasance suna nacewa wurin yin sa.
Suna tuba sosai. Shine Annabi Nuh alaihi salatu wassalam ya ce, ya gaya wa mutanensa, ya ce: "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Yace na ce wa mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku mai rainanku, Allahnku, innahu kana ghaffara, babu shakka shi mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan yafe laifuka ne. Kaga annabawa suna umarta al'ummarsu da suke yin kurakurai akan su tuba ga Allah don sulhunta ko sa samu rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Kadalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya yafe mai abin da bai yi ba da wanda ya yi, wanda ya wuce da wanda zai zo. Amma tare da haka sai aka ce: "Wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum." Kuma ka nemi Allah madaukakin sarki ya yafe ma laifukan da kai, ka nemi Allah madaukakin sarki ya yafe wa mu'minai maza da mu'minai mata. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abdurrahman bin Sakhr al-Dawsi radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inni atubu ila Allah fi yawmi 70 marra, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Yace ni a rana ina tuba ga Allah madaukakin sarki sau 70. A hadisin Al-Aghar ibn Yasar al-Muzani radiyallahu anhu, riwayar Imam Muslim, Annabi sallam kuma ya ce: ya ku mutane, tubu ila Allah wastaghfiruhu, ku tuba ga Allah madaukakin sarki, ku nemi ya yafe muku laifuka da kurakuran da kuka yi. Fa inni atubu ila Allah fi yawmi 100 marra, domin ni a rana ina tuba ga Allah madaukakin sarki sau 100. Allahu akbar, yana tuba sau 100, yana tuba sau 100. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ma ya koya wa al'ummarsa sayyidul istighfar, sayyidul istighfar, kamar yadda ya zo a cikin sahih hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta." Wannan shine istighfari. Duk istighfarin da zaka yi shi bai kama kafar wannan istighfarin. Shine sayyidul istighfar, shugaba jagora a cikin dukkan istighfar. Malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aya mai girma ya ce: "Tubu ila Allah tawbatan nasuha." Ku yi tuba zuwa ga Allah tuban da ba na muzuru ba, kamar yadda malamai suke cewa tuban da ba na muzuru ba. Ibn Jarir al-Tabari, Allah ya yarda da shi, yake cewa at-tawbatu nasuh, tuban da ba na muzuru ba, shine mutum ya tuban da zai jajirce ba zai ƙara dawowa mai nan. Malamai suka ce tuba baya inganta, baya cika sharuɗan tuba idan ko at-tawbatu nasuh ya cika sharuɗa guda uku. Sharadi na farko shine al-iqla'u 'an dhanbi wal ma'siyah. Mutum yana cikin laifi din, yana dumu dumu da saba wa Allah, ibar wannan laifin, ibar wannan kuskuren. Yana cin riba, ibar wannan ribar, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin." Ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya saura a hannunku na riba, kar ku ci shi in dai ku mu'minai ne. Kenan tuba ba zai tabbata ba har sai mutum ya bar wannan sabon da yake yi. Sharadi na biyu kuma na tuba shine yayi nadama ga barin abin da ya wuce shi, annadamu ala ma fat. Yi nadama cewa kuskuren da ya kuskure ne, ya samu damuwa, ya samu kunci, ji ba daɗi saboda ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya dinga jin wani rashin daɗi yana tuƙa mai a cikin ransa. Wannan shi ma shine sharadi na biyu. Sharadi na uku shine wannan sharadi na biyu din shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da irin wannan rai din, ya ce: "Fala uqsimu bin nafsil lawwama wala uqsimu bin nafsil lawwama." Yana yin rantsuwa da ran da idan ta saba wa Allah sai mutum ya zargi kanta, tana jin ba daɗi. Malamai suka ce kenan dole sai an samu rashin jin daɗi. Sannan sharadi na huɗu shine mutum ya yi niyyar cewa ba zai ƙara komawa ba, ya ci gaba da wannan laifin a cikin abin da ya saura na rayuwarsa. Dukkan bayan Allah da suke yin tuba, Wannan suke sanyawa a cikin ransu. Domin inda a ce za ka ce kawai astaghfirullah, amma gobe ma a zuci kana yin wannan laifin, wannan yana nuna ba da gaske kake ba a cikin tuban da ka yi. Tuban da tuba ne na musulmi. Wannan sharuɗa guda uku sai sun cika sannan tuba zai samu karɓuwa. Ya ku ƴan uwa masu sauraro, mu sani cewa ƙofar tuba buɗaɗɗiya ce, ƙofar tuba a buɗe take. Allah Maɗaukakin sarki yana karɓar tuba cikin dare ga wanda ya saba mai cikin rana, yana karɓar tuba cikin safiya ga wanda ya saba mai cikin dare. Ko da yaushe cikin karɓar tuba yake, har sai idan rana ta fito daga mahudarta, har sai idan rana ta fito daga mafaɗarta, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, kamar yadda zo a hadisin Imam Bukhari. Da zarar wannan lokaci ya zo, shi kenan sai a rufe ƙofar tuba, babu sauran tuba. Da zarar wannan lokaci ya zo, shi kenan ragowar tuba kuma babu abin da babu wani sauran tuba da babu. Wala Allah mai tambaya yayi tambaya ya ce, wani zubin ina yin laifi, amma kuma sai na ɗau azama cewa ba zan ƙara yi ba, sannan kuma na ji ba daɗi a raina, sannan sanda nake yi din na bari, amma bayan wani lokaci sai na ƙara komowa cikin wannan laifi. A nan abin da magabata suke cewa, suka ce ai shi tuba at-tawbatu tajubbu ma qablaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tuba yana kankare dukkanin abin da aka yi gabanin. Kenan sai mu ce idan mutum ya tuba, to kamar an yafe mai duk abin da ya faru, an kankare mai duk laifin da ya rage abin da zai kuma fuskanta. Idan ya ƙara yin wannan laifin, ya ƙara yin tuba da cikakken sharaɗinsa, za a yafe masa. Ya ɗan uwa masu sauraro, mu sani cewa nacewa akan laifi ba tare da tuba ba ga Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya baƙin tsatsa a cikin zuciya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Kawai dai abin da sun kasance suna aikata na mugun miyagun ayyuka da sun kasance suna aikatawa shine ya musu tsatsa ya mamaye zuciyarsu, don haka ba sa jin gaskiya, ballantana su yi aiki da ita. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tuba gare mu, ya samu cikin waɗanda suke tuba gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa